Abinci ne, abubuwa na masurufi da sauran duk abubuwa da ɗan adam yake buƙatuwa a rayuwarsa a duniya, to za a wayi gari ya gagari ɗan adam. Saboda haka yanayi zai kai ga mutane suna mutuwa saboda tsananin yunwa, saboda tsananin zaluncin wannan lokaci. Sannan kuma a dai wannan lokacin Allah zai bayyanar da wato ilimi, wato al'umma ɗin za su samu kansu a cikin ilimi, taƙaddum na ilimi a wannan zamanin. Za a iya cewa za a kai ƙololi na ilimi, wanda yana ga cikin duk alamomi. Sannan kuma za a samu masu da'awa na ɓata da sunan suna gyara, wanda za su yawaita a cikin al'umma. Sannan kuma za a samu masu gyara na haƙiƙa wanda yake suke sharan fage ga bayyanansa. Duka wa'innan suna daga cikin abubuwa da zai zamo cewa za su kasance kafin bayyanan shi Imam Al-Mahdi ajallahu ta'ala farajahu ash-sharif, wanda suke nuna wato ana zamanin bayyanansa ko ana gab da zamanin. Sannan kuma akwai alamomi wanda muka ce tabbatattu. Ruwaya sun tabbatar da abubuwa guda biyar suna daga cikin alama mahatumai. Akwai bayyanan Sufyani, wanda yake Sufyani yana alamta ainihin kakansa Abu Sufyan, wanda mun san irin yadda Abu Sufyan ya tsaya ya jagoranci yaƙin manzon Allah da wannan addini, da irin abubuwa da ya zamo cewa ya aiwatar. To Sufyani zai bayyana. Sannan akwai Yamani, shi ma zai bayyana, wanda shi yana kishiyantan Sufyani. Sannan kuma za a samu ainihin kashe nafsu zakiya a cikin watan Ramadan. Sannan kuma zai zamo a wannan lokacin za a samu kira a farkon watan Ramadan, a lokacin da shi Imam Mahdi ya bayyana, wanda zai bayyana ne a garin Makka, har ma a tsakanin maƙamu Ibrahim da Hajar al-Aswad, a nan ne zai haɗu da rundunoninsa, kwamandodinsa su 313 su masa bai'a a wannan wurin. An ce a wani lokacin zai bayyana girgije a saman shi, za a ji daga girgijen nan ana cewa wannan shine Mahadi, ku masa bai'a.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
An ce Allah zai umarci mala'ika Jibril shine zai yi wannan yekuwa ɗin. Wayannan suna daga cikin alamomi waɗanda yake in ka gansu to kawai Imam Mahdi ya bayyana. Amma wanda muka so mu ambata to suna nuna kaman Imam Mahdi yana gab da bayyana. Wanda yau in muka duba rayuwarmu a wannan ƙasa da ma duniya baki ɗaya, za mu ga wayancan ashrat ko alamomi da muka yi bayani na farko na ainihin shugabancin azzalumai da ainihin yaɗuwan zalunci da danniya a cikin al'umma da sheƙar da jini ne ta hanyar ainihin kashe rayuka ba tare da hakki ba, sannan kuma da tsadar rayuwa da kuma bayyanan masu da'awa na ƙarya. Wannan ba sai an faɗa wa kowa ba, wasu abubuwa ne wanda yake muna ganin su ko ma mu ce muna cikin su. Muna cikin su. Da haka wannan yana nuna mana wannan zamani da muke ciki to tamkar zamani ne wanda yake nuna cewa Imam Mahdi fa ya kusan bayyana. Ya kusan bayyana. To idan Imam Mahdi ya kusan bayyana, menene wazifan? Menene wazifan da ya ɗoru akan kowannen mu da yake a wannan wuri da ma sauran al'ummar musulmi? Namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, Kafin mu san wazifanmu sai mun san menene wazifan da shi Imam Mahdi zai zo ya aiwatar, wani aiki ne zai yi, kamar yadda muka yi bayani. Shine muka yi bayani cewa Imam Mahdi zai zo ya yaƙi mene? Zalunci da fasadi. Zai yaƙi azzalumai, zai yaƙi mufsidai, zai yaƙi ƙarya da maƙaryata, zai yaƙi sata da masa wanda suke da ɓarayi, da dukkan wani abu na fasadi Imam Mahdi zai kawar da shi. Har a wayi gari ba abin da yake da iko a wannan duniya, ba muna maganan wani yanki na ɓangaren duniya ba, a duka duniya gabaki ɗaya, tun daga America, Rasha, Ingila, German, su Japan, su China, su wane ne, da su Afirka, da su Asia, da dukkan wannan continent na duniya gabaki ɗaya, za a wayi gari ba abin da yake gudana illa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Da haka ashe abin da kowannenmu zai fahimta, aikin da Imam Mahdi zai zo ya yi a wannan duniya, to shine yaƙi da wannan abubuwa da muka ambata, munanan ɗabi'u da halaye. Zai kawar da fasadi, zai kawar da ƙarya da maƙaryata, zai kawar da sharri da masharranta, zai kawar da dukkan nau'i na ɓarna a ita wannan duniya ɗin.